To madalla, an gaida Umar Alfaruk Ahmad da takaitattun labaran duniya. Masu kallo, ina muku lalai marhaban da kasancewa a wannan ɓangare na sharhin kanin jaridu, inda muke gayyata 'yan jaridu da ma'aikatan kafafen yaɗa labarai domin sharhi da fashin baki akan abin da ya shafi kanin jaridun safiyar yau. Wanda yau cikin ikon Allah nake tare da Muhammad Kabir Amin, wanda yake mun saba kasance da shi a wannan ɓangare, kuma cikin izinin Allah da shi ne za mu ƙara a yin wasu sharhi da fashin baki akan abin da ya shafi wasu daga cikin kanun jaridun da za mu ɗauka. Muhammad, barka da safiya.
Barka da kwana.
Da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
To masu saurare, ko ce masu kallo, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye ga abin da ya tara mu. A Muhammad, akwai batutuwa kusan da suka shafi kusan duka sha'anin tsaro da ya zama kusan wata a fuska ce yanzu ta Najeriya, da ya zama matsalar tsaro nan da can zaka ji abubuwa daga wannan, ko ce ba a gama wannan ba sai wannan ta kunno kai.
Abin ma ya zama kamar ruwan dare.
Abin ya zama ruwan dare ga duniya, abin da Hausa ke cewa. Akwai batun da na faɗan kabilanci a jihar Oyo, wato a garin Ibadan, da ake ganin ko in yake ta ci gaba da wakana, wanda har yanzu mu ji wata tsawatarwa ba daga fadar gwamnati ko kuma wasu masu faɗa a ji, sai dai 'yan ƙasa can da can zaka ji ana ta wannan cece ku can. Akwai batun na masu zanga-zangan nan ta 'yan da suka dawo karo na biyu, ko in ce kusan karo na uku za a ce, wanda suka yi a ranar Asabar da ta gabata, an gudanar da kame, wanda tuni ita kanta kotu ta yi batun nan na yanke hukunci tare 100,000 ga wanda aka kama da kuma sauran wasu abubuwa da suka biyo baya, inda a lokaci guda akwai kuma a batun nan da shi tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar adawa, wato PDP, a Alhaji Atiku Abubakar yayi na ganin cewa 'yan ƙasa suna da 'yanci su ma su tofa albarkacin bakin su ko kuma su yi zanga-zanga irin wannan, inda shi ma batun na shi ta samun suka daga masana ko kuma masana harkar tsaro. Bari mu fara da batun faɗin kabilanci. Muhammad, a faɗin kabilanci wani abu ne wanda akan ji shi wani lokaci bayan lokaci, kuma a baya baya mun ji batun da hukumar DSS take tabbatarwa na cewa ta gano wasu 'yan ƙasa masu ƙoƙarin ko yunƙurin haddasa zaune tsaye, sannan kuma suna za su yi amfani da addini ko kuma ƙabilanci. Kwatsam sai ga wannan abin yana faruwa. Na farko, wannan kusan na nuna cewa an gazgata batun nata. To faruwa al'amarin rashin takawa abin birki wanda ce ta gano, a ce akwai gazawa ko gajiyawa na ita wannan hukuma, duk da ta iya ganowa amma ko bata iya ɗauka wani mataki ba akan wannan batu na gashi har yanzu, gashi yanzu yana kan faruwa, kuma an ga irin yadda yake damage ko kuma yake haddasa asarar rayuka a waɗannan yankuna.
Wato idan muka ɗauki misali ita hukumar nan ta jami'an tsaron farin kaya ta DSS, hukuma ce wacce asali tun lokacin da aka kafa ta zamanin tsohon shugaban ƙasa Babangida, wacce za ta je ta tattaro bayanan sirri ta kawo ma hukumomi domin su kuma su ɗauka matakai na kariya, ko a ce matakan da za su hana afkuwar abu. To yanzu a irin wannan yanayin, dama 'yan ƙasa suna ta zargin cewa hukumar tana aikin ta yadda ya kamata, amma idan ta kawo bayanan, sauran hukumomi da ya kamata a ce sun yi amfani da bayanan,
wasu wanda abin ya shafa,
wanda abin ya shafa, sun yi amfani da bayanan wajen kawo daƙile abin da tashin hankalin da ake tunanin cewa zai samu, kamar ba su amfani da bayananta. Har gobe hukumar tana kukan cewa irin waɗannan hukumomin ba su bata haɗin kai yayin da ta samu irin waɗannan bayanan kuma ta bayyana su. Sai mu koma batun shi faɗan ƙabilanci wanda ya faru a jihar Oyo. Ba damar aka ce shugaba ba zai ɗauki matakin hukunta wanda aka samu da laifi ba sani ba sabo ba, to irin wannan za mu ci gaba da ganin shi. Domin idan ba mu manta ba, ba da jimawa ba wani Sunday Igboho ya fito ya yi kalamai cewa duk wani mai kiwo da yake yankin Oyo ko ba yankin Yarbawa sun kore shi ya fita ya bar wannan yankin nasu, in ba haka ba duk abin da ya biyo baya su suka saya. A ƙarshe me ya faru? An ji an riƙa kai ma waɗannan makiyaya hari, inda aka ƙona musu mazaurai.
Duk da ya bayyana
aniyar shi, ya bayyana aniyar shi, kuma hukumomi ba su ɗauki wani mataki ba, ko na ladabtarwa ko kuma na hukuntawa.
Amma an ga shi abin shugaban 'yan sanda a wani lokacin ya aiki da tawaga domin sulhunta da kuma daƙile.
Eh to, har ma furtawa aka yi aka ce a kamo shi, amma an kamo shi? Batun shine ba a kamo shi ba, ballantana a gurfanar da shi a gaban ko kotu ko shari'a domin a yanke masa hukuncin da ya kamata da shi. To ƙarshe ma maimakon nashi ɗin, sai gashi wani gwamna a yankin shi ma ya bada irin wannan umarnin da wannan ɗan ƙasar ya bada, cewa shi ma duk wani mai makiyayi da yake jihar shi ya tattara ina shi nashi ya bar wurin. To ƙarshe duk ba wannan ba, an yi shiru an ƙyale wannan. To yanzu kuma an hudo da wani batu na ƙabilanci. Kaga Cikin Juma'ar da ta gabata aka tashi, duk da yake akwai bayanai masu cin karo da juna. Wasu suna cewa wata mata ce ta zo aka samu saɓani tsakaninta da wani Bahaushe, wasu suna cewa a'a, wani mai gyaran takalma ne Bayarabe aka zo aka yi faɗa. Ƙarshe dai ko ma dai yaya ta faru, an yi faɗa, an ƙona dukiyoyi, an kashe rayuka. In fact, har yanzu ana kai ba, tunda har yanzu ana yi nan da can, baka iya cewa ina takamaimai abin ya tsaya. Kuma babu lokacin, babu illa iyaka sanarwar da aka samu misali daga gwamnatin jiha shine ta saka dokar ta ɓaci daga ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 7 na safe. To shin wannan dokar ta ɓacin za ta iya aiki kuwa, tunda har yanzu ana yan harin sari roƙe, kashe wannan ƙasar? Akwai bidiyoyi waɗanda suna nan suna yawo a kafafen sada zumunta na zamani, babu kyan gani.
Muhammad, a sanya dokar ta ɓaci a faɗa ko in ce a Najeriya, a duk yanda aka samu tarzoma ko kuma rashin jituwa ko kuma tashi tashin hankula, na daga cikin al'ada ko wata ɗabi'a da matakan tsaro suke ɗauka. Kuma kamar yadda kai magana, akan samu harin sarika noke irin wanda ake samu a irin waɗannan wurare duk da irin waɗannan dokokin. A iya cewa kenan irin waɗannan har yanzu matakan ko in ce jami'an tsaron Najeriya suna da ƙarancin ilimin ɗaukar doka a yayin da ko wajen kwantar da tarzoma?
Ba a ce wai suna da ƙaranci ba, sai dai ko ma iya cewa ƙila ba a ba su umarni lokacin da ya kamata. Amma duk wanda ya san jami'an tsaron Najeriya ya san su mutane ne wayanda sun san abin da suke, sun iya aiki. To sai dai da gogewa, hatta da ƙasashen waje suna zuwa su yi aiki kuma aiki a yaba. To me ya sanya cikin gida abin yake gagara?
Shine abin tambaya.
To wannan shine muke tunanin cewa ta iya yiwuwa ba a ba su a umarnin aiwatar da aikin lokacin da ya kamata a ce an aiwatar da shi. Shi ya sanya a kamar yadda take a dokar duk wani jami'in tsaro, akwai abin da suke ce wai "obey the last order", umarni na ƙarshe da aka baka shi za ka yi amfani da shi. To ba damar ba a ba su wannan umarnin ba, ba za su iya aiwatar da komai ba.
Muhammad, a batun da muke ji ko rahotanni muke samu shi ne cewa zaka ga 'yan arewaci sun ɗauki irin wannan, musamman ko dan yana faruwa a yankin da su suke da ƙarancin adadi ne ko ƙarancin yawa. Sukan koka, sukan nuna kamar gwamnati tana wance kali ko kuma tana kunnen uwar shegu a duk yayin da 'yan yankin arewata suka samu kansu a irin wannan yanayi. Shi irin wannan zargin ya yake, ko kuma irin dai abin da ake cewa a ido akan raina ne 'yan arewa ke yi?
To ai abu ne zaka gani cewa ba yau ya fara faruwa ba, shekaru aru aru abun nan yana faruwa, kuma ba yanki ɗaya ba. Idan yau ya faru wannan yankin, gobe sai ka ji ya faru wannan yankin. So tari kuma zaka ji a hukumomi ba su ɗauki wani matakin ladabtarwa ko hukuntawa ba. Ba zan manta ba, har yanzu ana maganar cewa a wani kudancin Kaduna akwai irin waɗannan har-haren da suka faru. Har yanzu gwamnatin tana cewa abin da ya faru a baya, tana ƙoƙarin ta kawo white paper, wato rahoto na musamman da aka yi domin ta aiwatar da shi a hukunta wanda aka samu da hukunci. To kaga shekaru aru aru kenan da suka wuce aka yi wannan, har yanzu kuma ga waɗannan suna tasowa nan da can, kuma babu hukuncin da aka yi. To idan da a ce ana samun hukuncin, to ina tabbatar maka da cewa wani ba zai zo ya aikata irin wannan ba.
Kuma wani ba zai ƙorafi ba.
To ai idan an yi hukunci, misali kotu ce za a kai ma wannan koken, ita kuma kotu za ta zauna ta yi nazari a kowane ɓangare, saboda ai duk inda aka tashi aka kai koke a gaban kuliya, to ɓangare biyu gare shi: akwai ɓangaren da yake tunanin shi aka zalunta, akwai ɓangaren da kuma shi aka zalunta, ko kuma to kaga kowane ɓangare zai kawo a shaidun shi, har sai kotu ta tantance ta tabbatar da cewa ga na wannan, ga mai gaskiya, ga mara gaskiya, sai ta yanke hukunci.
A batun hare-hare bayan ga wannan tsakanin jami'an tsaro da 'yan ta'adda, wani abu ne wanda za a iya cewa, ko mu ce 'yan Najeriya na cewa abu ne da kusan za a ce ya dawo, ya waiwayo baya, wanda da ana ganin cewa ya gushe. Akwai hare-hare a jihar Borno, a sabbin hare-hare da suka sanadiyar mutuwar wasu, yayin da a birnin Gwarama akwai sabbin hare-hare wanda suka tafi da wasu jami'an soji. Haka zalika a hanyar Kaduna akwai wasu sabbin hare da hare-hare da muka ji duka a shekaran jiya kenan, wanda duka abubuwa ne waɗanda suke 'yan Najeriya suna koke akan irin wannan abu. Sannan ana ta ganin rauni ne na ita hukumar tsaro, musamman jami'an soji waɗanda aka ɗora wa alhakin kula da irin waɗannan ababe. A Muhammad, a iya cewa har yanzu ita hukumar tsaron bata shirya ba, ko in ce jami'an tsaron da suke cewa da irin rahotannin da suke badawa sun yi ba ta kashi ko kuma sun fatattaki 'Yan ta'adda ko kuma ma 'yan ƙungiyar Boko Haram. Ai cewa har yanzu waɗannan abubuwan, wannan siyasar da ake tunanin akwai ta a ɓangaren tsaro, har yanzu ita ce take taka rawar gani, ko ita ce ake gani a bayyane, aka san abin da suke bayyanawa?
To wato abin har yanzu yana da ɗaure kai, saboda kaga kamar yadda kai bayani, a arewa maso gabas, arewa maso yamma, har yanzu wayannan abubuwan suna da tasiri. Ana irin harin sari kanoke ɗin nan, in an yi nan gobe ka ji an yi can, kuma har yanzu an kasa gano ko lalubo bakin zaren a yi maganin abun, duk da yake kamar da zuwan su waɗannan manyan hafsoshin sun canza salon yaƙin.
To amma 'yan Najeriya su ce har yanzu bai haifar da ɗa mai ido ba, domin ba kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu.
To shine abin da muke gani, shin 'yan ƙasa za su ɗan ƙara musu lokaci ne saboda yanzu suka shigo suke fahimtar yadda al'amuran suke tafiya, koko mu ce a'a, dama can ai suna cikin wannan yaƙin, saboda dukkaninsu an kai su wuraren da ake wannan tashi-tashen hankulan, sun ma jagoranci ragamar ayyukan wa'annan wuraren. To da haka ya kamata a ce babu wani uzuri da 'yan ƙasa za su ba su. Ya kamata a ce daga yanzu an fara ganin matakan da suka ɗauka wanda zai kawo ƙarshen wannan tashin hankalin da ake fama da shi.
Ga batun na zanga-zangar EndSARS da ta dawo kusan zan ce karo na biyu ko kuma karo na uku a wani ɓangaren kenan, inda akwai kame da aka wadda duk a farkon Juma'a da ta gabata mun ji yanda shi ministan abin nan yaɗa labarai da al'adu yana maganan jan kunne ko gargaɗi ga waɗanda suka wato ayyana yin wannan zanga-zanga a wato a birnin Lagos, wato Occupy Lekki Gate kamar da suka turge, kamar yadda suka sanya mata suna, inda kuma duk da hakan bayan wannan gargaɗi a ranar Asabar din fito, kuma jami'an tsaro suka yi duk umarnin da aka ba su na kame su.
sai da suka
Sannan aka har kotu ta fara zartar da hukuncin taron ₦100,000 ga duk wanda aka kama. Na farko akwai bayan wannan zanga-zanga akwai kuma shi martani da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Alhaji Atiku Abubakar ke na jam'iyyar adawa wato PDP, na ganin cewa 'yan ƙasar nan fa suna da 'yanci, kuma constitution wato kundin tsarin mulki ya ba su damar su gudanar da irin wannan zanga-zangar. Ana suka kalamin na cewa a daidai irin wannan lokacin bai kamata yi irin wannan batun ba. Shin wannan ana ta'allaka shi da adawa, ko kuma haka ne dama kamar yadda ya fara din, kuma haƙƙinsu an shiga haƙƙin waɗannan masu zanga-zangar kamar yadda shi yake kirari, kamar yadda kuma muke ji suka daga ɓangaren wato sauran 'yan ƙasa da suke ganin dashin dacewar bayanin nashi?
To ai abin da zaka duba, a lokacin da suka yi zanga-zangar ta farko da ta biyu, sun kawo wasu ƙa'idoji da suke so a cika masu, kuma gwamnati ta yi alkawarin cewa za ta cika masu wa'annan ƙa'idojin da ta kawo. Kuma ga abubuwan da suke fitowa, 'yan ƙasa sun ga cewa kamar gwamnatin ta fara bin hanyar aiwatar da wa'annan ƙudurori da suka kawo. To me nasu na sake fitowa su yi wannan bacin gwamnati ta ce masu bata yadda ba su fito su yi? Kamar yadda shi a tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya ce, ai kowane ɗan ƙasa yana da dama, kamar yadda tsarin mulkin Najeriya, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da cewa in dai zaka fita ka yi zanga-zanga ta lumana ba tare da ka tada hankali ba, to kana da damar ka je ka yi. Amma dai kuma kamar yanzu shi yana neman ya shigo da siyasa a cikin al'amarin, saboda bai kamata ba a ce idan har gwamnati ta saka doka ta ce kar ku saba wannan dokar, wani kuma ya hito ya karya ta har ya riƙa cewa yana so a yi a revolution, wato yana so a tuntsirar da gwamnati. So kaga idan har haka ne, to ai wannan ya saba ma ita waccan kundin tsarin mulki na sashi na 40 da shi mataimakin shugaban kasa ya kawo, tunda wani tsohon mataimakin shugaban kasa. To in dai har wani zai iya hitowa ya ce a zo a yi abin da zai sa a tuntsirar da gwamnati, so idan gwamnati ta ɗauki mataki akan shi ba ta yi laifi ba.
A Muhammad, to aka ɗauki batu na tara da ita gwamnati ta sanya wa waɗanda aka kama ko kuma duk wanda aka sake kama baya ga waɗanda suke hannu. An ce kana ganin wannan taron ta yi daidai da laifin da aka aikata ɗin, kamar yadda wasu ke ganin cewa a'a, ai irin yadda ƙasa ke fuskantar matsalar tsaro kuma da irin abin da wannan ɗin zai iya haifarwa, kamata ya ce kila abin ya fi haka, ko ba ma haka ya kamata a bullowa al'amarin ba. Me na ka fahimta?
Eh, to ai ina ganin idan ka lura yawanci a halin da ake ciki, ko da yake waɗanda suke shiga irin wannan zanga-zanga suna da kuɗi, to dan an caje su ₦100,000, ni ina ganin ba wani abu ba ne ba. Ina ma da ma a ce an ƙara Hadda ma ɗauri, saboda idan ba yanzu mutanen ƙasar nan, idan ba ka yi masu abin da za ka sanya su su daina abin da suke yi ba, ba su ɗaukar gyara. Wato muna buƙatar a ce hukumomi, idan dai aka ce mutum ya yi laifi kuma aka tabbatar da laifin da ya yi, to a hukunta shi daidai da laifin da ya yi. Haka zai zama izina ga na baya, ba za su zo su aikata irin waɗannan laifukan ba. Saboda in baka manta ba, akwai laifuka kala-kala suna nan suna faruwa a cikin ƙasa. Rashin ɗaukan matakin ladabtarwa ko hukuntawa yake sanyawa ana ci gaba da aiwatar da irin waɗannan laifukan. Ɗauki irin batun fyaɗe da ake yi, ɗauki irin batun sata, ɗauki irin batun kama mutane a yi garkuwa da su a ansa kuɗin fansa. So tari zaka ji an kamo mutane, an kawo su gaban 'yan jarida, an bayyana su, an kai su kotu, ƙarshe daga nan baka ƙara jin magana. Amma idan da ana ɗaukan matakin da ya kamata a ladabtar da mutum, insha Allah ina gaya maka wasu ba za su yi yunƙurin su ba.
Ba ila wannan da Saba da yawan kalmar da ake amfani da cewa ana zargi, ila bincike kana ganin baya tabbatar da laifin akan su, shi yasa ake sake su.
To so tari wani lokaci in aka je kotu zaka ga cewa kila misali bayanan da aka ba da akan wanda ake zargi sun zama ba su da ƙarfin da za su iya ba kotu dama ta hukunta shi. So kaga babu yadda ko alkali ya san cewa eh lallai ka aikata wannan laifin, ba zai iya hukunta ka ba idan ba a kawo mashi bayanai waɗanda suka nuna cewa lallai ka aikata wannan To Matsalai inda take fitowa daga inda ake tatsan bayanai, misali tun daga wajen 'yan sanda.
Ina matsala ake samun matsalar rashin ba da bayanai?
Idan 'yan sanda sun so, za su iya yin wasu bayanai waɗanda ko da an kai wanda ake tuhuma gaban alkali, ba abin da alkali zai iya masa illa ya ba da shi belin, saboda ai dokar ƙasa ta ce kar a tsare mutum ya kai awa 24. So kaga dole alkali sai dai ya ba da ka beli ko kuma ya ba da shi belin kada
Dama abin da ke da ne kada yan tani.
To ƙarshe dole sai dai alkali ya ba da belin wanda ake zargi ya tafi. In ya ga dama, wani lokaci so tari zaka ga wanda aka ba da beli ya gudu, ba a ƙara ganin shi.
To Allah shi kyauta. Masu kallon mu, Muhammad Kabir Aminu kenan da muka kasance da shi a wannan ɓangare na sharhin kanin jaridu, kuma kun dai kalla kuma kun ji yadda muka kaya kun ce ta kaya tsakanin mu da irin gudunmuwar da ya ba da kan wasu daga cikin maudu'an da muka ɗauka ko kuma kanun labaran da muka ɗauka na safiyar yau, inda a nan da zan sallama da shi kuma in shiga ɓangare kashi na biyu na shirin Idon Mikiya tare da sauran ɗan uwa abokan aiki kamar yadda aka saba. Muhammad, muna godiya.
To masha Allah.
Da fatan cewa za a wuni lafiya.
Insha Allah.
Kafin yanzu kuma a shirin tafiya aiki.